Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi. Kamar da kuka sani, shirin Kallabi shine da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Kallabi shine da muke tattaunawa da wato jajirtattun mata waɗanda suka jajirce wajen kafa sana'arsu kuma suka yi nasara a ciki. Haka zalika a yau ina tafi muku da ɗaya daga cikin waɗannan mata, amma kafin in gabatar muku da ita za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda nake gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau nake tafe muku da ɗaya daga cikin waɗannan jajirtattun mata waɗanda suka kasance wajen kafa sana'arsu. Wannan ba kowa bace sai dai illa Hajiya Sa'adatu. Bari mu ji daga bakinta. To, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin namu. Za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, alhamdulillah, ni sunana Sa'adatu, Sa'adatu Umar sunana. An haife ni, mu mutanen jihar Kano ne, a wata ƙaramar hukuma ana ce ma garin Tsanyawa Local Government. Ina daga Tsanyawa Local Government, na yi secondary school ɗina a WTC Gezawa. Na yi primary school ɗina a nan a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Daga nan kuma na gama primary school ɗina, na fara 1973, secondary school ɗina 1991 I mean. So na yi aure bayan na gama secondary school, kuma Allah ya kawo ni nan garin. Tun dai farko na tashi mahaifana suna son kasuwanci. So da na tashi na ga suna sana'ar, to ni ma ina da burin yin kasuwanci. To cikin yardar Allah na yi aure, na zo nan garin. Tun ina dai ƙarama ta ban tara yara da yawa ba, na fara yin kasuwanci. Dama ina fara da su man gyaɗa ne. To daga baya sai na zo ina sai da mayafai irin Dubai Bells ɗin nan. Sai kuma na zo na ɗora daga su garin kunu, su gyaɗa, su garin ɗan wake, yaji da su wannan plum ɗin da suka fito daga baya. To sana'a da nake kenan, sai su kayan lalle haka. Su mahallabiya da lallen gargajiya da salatif da ake yanyankawa ɗin nan. Duka dai ina dai yi da kuma sauran dai abubuwan da ya kama duk wanda Allah ya kawo mini ina yi. To har su lemon ruwa dai haka, minerals, da ina yin su zoɓo, su kunun zaƙi. To daga baya kuma da aka ɗan wannan sai na daina yin su, na koma sai da drinks da su pure water haka, bottle water. To sai kuma dai na zo yanzu ina ci gaba da irin waɗannan dai, ga su nan dai abubuwan da nake saidawa kaɗan kaɗan dai, alhamdulillahi, kuma ina samun biyan buƙata a ciki. Allah ya ƙara sa kasuwancin albarka.
Amin ya Allah, masha Allahu. Idan za mu fahimta kenan babu inda baki nan. To ko za ki iya gaya mana wato a farkon sana'ar naki akwai wani ƙalubale da kika fuskanta kafin ki fara ko kuma?
Eh, to ƙalubalen dai shine in ka ɗan fara ɗin sai a ɗan daɗe ba a siya ba ko ya bai ƙare ba. In ka fara zai ɗan daɗe bai ƙare ba, amma duk da haka dai ban yi fushi ba. Idan na ci ne za mu sa a zan sa kai ya daɗe ya ɓaci, sai mu ci amfani da shi a gida. Wani lokacin kuma sai ma in ba da shi ko sadaka ne ma. To kuma dai a hankali a hankali kuma yanzu mutane da ba su gane ba ne. To yanzu alhamdulillah Allah ya kawo mutane sun gaggane, ana zuwa a kira ni ko a waya ana so a kai wuri kaza ko kuma a zo gida ana siya. To shi ne dai zan ce ɗan ƙalubalen da na ɗan fuskanta.
Masha Allahu. To kuma a yanzu abun ya wannan ko kuma har yanzu dai still baki samun kasuwa kamar yadda kike so ki samu?
Eh, alhamdulillah ana siya, ba dai kamar dai irin a ce ka buɗe shago a kasuwa ba ne ba, mutane da yawa za su zo suna siya, wani ma wucewa zai yi ya gani ya shiga shago. Kasuwanci na a cikin gida nake yin shi. Sai dai kuma in zan ko fita wani wuri haka, to shine nake sawa a mota sai in tafi da su. Ina ɗan sassaidawa haka. A cikin gida nake kasuwanci na.
To me ke ƙara miki ƙarfin gwiwa wajen wannan sana'ar naki?
Ina sha'awa ne, kuma sannan akwai yara. Ana ƙoƙarin dai su ma a koya musu su koya. Eh, abun su ma in suka iya gaba suna tashi su ma Allah ya kai su wani matsayi ko suka yi aure za su dinga abun nan, za su dinga ci gaba su ma da yin kasuwancin nasu. Suna ganin yadda dai na tashi, ni ma na ga mahaifana tun farko suna yi, ni ma kuma na ɗora.
To su ma 'ya'yana ina fata su ma Allah ya sa su zama jajirtattu masu neman na kansu, kar su dogara da abin wani, su dogara da kansu.
Haka ne sosai.
To abin da nake sha'awa kenan. Ina sha'awa in ga na dogara da kaina, ba wai na tsaya wai wani sai ya zo ya bani ba, a'a. Ni ma ina so in na tsaya har in taimaka ma wani ma.
Haka ake so sosai kam. To su wa'annan, kamar yadda muke gani, su garin kunu da na ɗan waken, ke kike zama ki sayo asalin kayan masarufin ki ko kuma kina sara ne kawai daga wani waje?
A'a, ni nake yi. Ina siyan su gero ɗin ne da su kayan ƙanshi. Kin ga shi garin kunu ana sa in aka wanke geron za a surfa. Idan aka surfa za a daka, za a sa citta da kanumfari da masoro kaɗan, shi ba a cika shi da yawa. To kin ga shi an gama shi kenan. Sai kuma garin ɗan wake. Ana sa alkama, ana sa dawa ko wake kaɗan, sai kuma rogon ɗan wake, sai kuma kuka. Kin gane kuka da ake miya da ita? Yauwa, to ita kuma ana sawa a ciki. Ba na sa kanwa saboda ƙasa. Idan kana so sai ka sa kanwa, in ka jiƙa sai ka tace ka haɗa ka yi amfani da shi. To abin da nake yi wannan ɗin kenan.
Masha Allahu. To a yanzu dai masu kallon mu, ni ma zan iya ce muku ina jiyo ƙanshin wannan garin kunu don ya dame ni, da ba don azumi ba ma da sai in ce gaskiya sai na ɗanɗana na ji shi. Bari mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba. Masu kallon mu, za mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu, idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu.
Girke-girke kamar yadda cin abinci yake da muhimmanci, haka koya yadda ake girka shi yake da muhimmanci a wannan zamanin, musamman ga mata, 'yan mata, amare, uwar gida da mazaje masu sha'awan iya girki. A dalilin haka ne ya sa tashar Tozali TV ta kawo muku shirin girke-girke na Tozali, wadda za ku koyi girka abinci daban-daban, kama daga abincin arewacin ƙasar Najeriya, abincin wasu sashen ƙasar Najeriya, na Larabawa da na Turawa. Ana haska wannan shirin ne a kowane sati. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tare da Hajiya Sa'adatu, wacce ta kasance tana saida abubuwa daban-daban, kama daga kayan yaji, kayan kunu, kayan ɗan wake, gyalullukan mata na sawa, ba dai inda ba ta nan gaba ɗaya da zan faɗa. To barkanmu da dawowa. To a yanzu ga iyali, ya kike daidaita lokutanki da kuma lokutan sana'anki?
Eh to, da lokacin da nake yin ruwa da su kayan lemu, akwai wata mata da nake kai ma a wajen gefen unguwarmu haka. To da safe yaran muka tashi tun da asuba, suka yi wanka suka shirya kafin su tafi makaranta da safe, za su taimaka sai su kai mata, sai su ajiye mata, sai su tafi makaranta. Idan yamma ta yi sun dawo daga makaranta ƙarfe 3 zuwa 4, za su je sai su ɗauko kayan, ita kuma ta gama za ta tafi gida. To daga nan kuma tunda matar rayuwa ta sa ita ta bar gurin, mun zo mun daina. To yanzu tunda a gida muke yi, idan suna nan sun dawo daga makaranta sai su taimaka min. Da safe zan yi ta aikace aikace na har Allah ya sa su dawo. Idan ba sa nan ni nake kamawa in ci gaba da kasuwanci na an zo siya. Idan kuma suka dawo sai in huta. Sai kuma sai su ci gaba da saida mini. In lokacin islamiyya ya yi shi kenan sai su tafi gida. Dama kasuwa daga safe dai zuwa yamma ne. In magariba ta yi kuma shi kenan. Sai dan abin da ba a rasa ba dai, wani ko zai zo nema da daddare haka. Suna nan su za su miƙa mishi su siya su karɓi kuɗin su ajiye. To kin ji abin da yake abin nan.
Masha Allahu. To me kika fi so a cikin wa'innan sana'an naki? Wanne kika fi so a ciki?
Alhamdulillah, kowanne ina so. Kowanne ba wanda ba na so.
Masha Allahu.
Kowanne ina so sosai, ba wanda ba na farin ciki da yanda nake sana'ar akan shi.
Haka ne sosai ma. To a matsayinki na mace mai sana'a, wane abubuwa uku za ki iya faɗa game da sirrin sana'anki?
Alhamdulillah, sana'a sirri ce. Gaskiya ko yaya kai ba za ka faɗi ba.
Haka ne.
Eh, in Allah ya sa maka hannu, ya sa maka albarka a ciki, ko kaɗan albarka ake so, ba wai samun riba mai yawa ba. Ni kin gani bana wai sa riba a kayana da yawa, a'a. Kaɗan ɗin da nake so nake yi, in na samu ko 200, daga 200 zuwa 500, alhamdulillah. To ina farin ciki da wannan. Abin da nake wannan kenan, nake murna da shi, nake farin ciki da shi a kowane lokaci.
Masha Allahu. To me za ki iya faɗan, kin san yawanci akwai, kin san waɗanda suna irin wannan sana'a taki. Za ki iya gaya mana me ya bambanta naki da nasu?
To, in ita sana'a kana kula, kana tsaftacewa. Ka tsaftace, in dai ka kula ka tsaftace. Kowa da yanda yake ɗaukar nashi sana'a.
Haka ne.
Eh, wani ya danganta da yanayin gurin da yake zaune. Wani sai a ga kamar irin inda yake zaune ɗin akwai ko datti, sai a ƙyamaci siyan kaya a gurin. Ana ganin kuma shi yana ƙoƙarin shi yaga ya tsaftace gurin ne, ya tsaftace kayan saidawar shi ne, a ga kamar gurin da yake akwai datti. Ba za a ji ƙyanƙyamin a je a siya. To amma na san alhamdulillah inda nake bakin gwargwado ina ƙoƙari in ga na kam gyara gurin, na tsaftace shi, kayan sana'ar ma na tsaftace, ledojin da nake amfani da su suma na tsaftace su, yanda ko da wani ya gani zai ji farin cikin siya kuma har ya ƙara kawo wani shi ma ya zo siya.
Sosai ma, ko ni zan iya cewa na gani sabila da wannan ziploc ɗin. Sabila da kin ga in hani ne, in ka kawo mun wannan zan iya ɗiba in mai da shi cikin firij in ajiye. In kuma a wani abu daban ne, ba yadda za a yi mutum ya ajiye shi ya adana shi, sai ka ga ƙwari suna shiga ko wani abu. Don haka zan iya cewa ni ma sirri na farko na hango wannan abu da kika yi amfani da shi kike silin abubuwan ki. To ko za ki iya ba wa mata shawara wajen bunƙasa sana'a su kuma waɗanda kuma hatta ma ba su ma sana'a, suna zaune kawai ba su dogara da kansu ba, sai dai kawai ka kira wannan bani, ka kira wancan bani ta can. Wane shawara za ki iya ba su?
Gaskiya yawan bani banin ba shi da daɗi.
Sosai ma.
Kan ma mu mata masu iyali, wata rana ko kana da miji ba komai yake ɗaukar nauyi ba.
Haka ne.
Ya kamata ko yaya kai ma kana taimakawa a cikin gida. To ya kamata mata mu dage, wanda ba ta da sana'a ta dage ta koya ko da kaɗan ne. Abu ko da na 2,000 ne uku. Kin ga sana'ar nan da na fara, ba na manta da 1,000 na fara yin ta.
Masha Allah.
Da 1,000 na fara, har gobe ban manta ba. Na haihu, wani abokin mai gidana ya zo ya kawo 1,000 ba ma yaron. Sai na ce in Allah ya yarda wannan 1,000 ba zan bar ta in kashe ta ba, zan je in sari ruwa da ita. To da wannan 1,000 na je na sai ruwa, na zo na fara dandanan sai na ga abin na haɓaka. Sai kawai wata mata ranar ta zo take ce min, "Kina da garin kunu? Ina so." Sai na ce ba ni da shi amma zan kawo. Ban taɓa tunanin sai da shi a rayuwata. Zan yi wa miki insha Allah. Na nawa kike so? Sai kin kawo. Shi ne fa na je na sai ɗan gero na kwano ɗaya na haɗa, na zo na yi mata na ba wa matar. Na ce mata gashi an kawo. To da haka da haka tun ina yin kwano biyu zuwa uku, yau har ta kai ina yin buhu na gero.
Masha Allah.
To kin ga alhamdulillah sana'a ta ci gaba.
Haka ne.
To saboda haka da Allah iyaye mata mu dage, mu zama masu dogaro da kanmu, har 'ya'yanmu ma su koya saboda gaba, saboda yanayin rayuwa yau duk ta canza.
Sosai ma.
Su ma yaran in suka ga abin da kake yi, su ma za su zama hoɓɓasa. Kin ga mun ba su taimako a rayuwarsu kenan. Ba mu bari su ma su zama su shagala ba har su je su nema a gurin wani. Yau in kana zuwa ka ce a baka, gobe ka je ka ce a baka, wata rana da an ganka ma sai a ɓata rai.
Haka ne.
Gani ake ko ba shi ya kai ka ba a baka ɗin. Za a ga kamar irin ka zo ne don a taimaka maka, ko ba shi ya kawo ka ba, ka zo ne niyyar kai zumunci ko wata dalili ta wani dalili naka. To saboda haka iyaye mata da Allah mu dage. Gara ma mutum da ya je ya bara ko ya je ya ɗauki na wani, to kana yin nakan kaɗan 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 har Allah wata rana ya sa kai ma ka tashi. Allah ya taimake mu.
Amin summa amin. To me ya fi baki wahala a cikin sana'ar naki?
To, abin da zan ce ya fi bani wahala dai shine sai dai in ce ko yin gyaɗa ɗin nan. Eh, an aikinta yana da wahala gaskiya. Tunda kin ga ita in aka siye ta sai an gyara ta, an tsitstsince ta, an cire su da mara kyau ɗin a ciki, sannan a je a markaɗa ta. A zo a nemo bokitai a san yadda za a yi fakijin nata, tunda kin ga ita ba a leda za a saka ta ba. To ɗawainiyarta ya fi sauran wahala. Ba kamar sauran su garin kunu su ko wannan su garin ɗan wake ɗin ba. Amma ita ɗin ma dai a haka alhamdulillah.
Masha Allah. To amma a hakan kuma kina iya fita ko kuma dai kawai ana ta Tattaɓawa ne?
Gaskiya ina taɓawa ne. Fitar da sauƙi. Dan gaskiya ko bana ma da na ce ba zan ba. Amma da Allah da yardar Allah kuma da taimakon mahaifiyata da ta ƙara goya min baya akan ta ce kar in bari. In yi ɗin ko yaya ya fi a ce ba a yi ba, tunda ana yawan zuwa a nema.
Haka ne.
Na kai shekara 8 ko 9 ina yi.
Masha Allah.
Eh, na kai wa'annan shekarun. To saboda haka kinga yanzu kuma rana tsaka in ce babu, ba daɗi.
Haka ne.
To saboda haka ta ƙara goya min baya, ta sai ta tsaya tsayin daka, ta sa aka yi, sai aka kawo wannan ba ni na yi, ita ta yi, ta aika min da ita. Sai dai in ta ƙare ɗin daga nan ɗin kuma zan je in nema in haɗa in kai a markaɗa min. Dan na taɓa yi a nan ɗin aka sa min ruwa, sai ita ba ta son ruwa, kin san gyaɗa. Sai ta lalace, ta yi tsutsotsi, sai na zubar da ita, na yi asarar kusan rabin buhu. So saboda haka shine na haƙura. Da ita sai nake yowa daga nesa ɗin nake sawa a kawo min. Ita ɗan fi wahala, amma alhamdulillah. Duk abin da kai haƙuri ka jure, wataran za ka yi farin ciki a kan shi.
Sosai, haka ne ka. To me yafi kuma burge ki da sana'ar naki?
Abin da yake burge ni ke ban ina sha'awa in an ce min a bani za a siya. Ko yaya abin yana min sha'awa. Yana bin a ce dai ina zaune bana komai ɗin ba zai min daɗi ba. Amma ko kayan na kalla, na san komai daren daɗewa wani zai zo ya ce a bashi. To wannan yana min farin ciki.
Haka ne, masha Allah. Nan da wasu shekaru to wani matsayi kike tunanin wannan sana'a taki zai cimma?
To, alhamdulillah, in dai Allah ya nuna mana da rai da lafiya ɗin kam, ina sha'awar in ga insha Allahu na buɗe babban shago. Eh, na zuba su har ma wasu abubuwan ma da bana saidawa ma in ƙara kawowa in haɗa a ciki. Ina saida, in je in buɗe a kasuwa. Kasuwa ta tashi daga cikin gida ta koma kasuwa ina saidawa.
Ki sa mata suna, a sa sticker.
Eh, a sa sticker. Yanzu ban yi sticker ba, amma ina da niyya insha Allahu akwai Annur Investment. To shine sticker na. Insha Allahu lokaci kaɗan nan gaba kaɗan zan yi sticker ɗin, zan dinga amfani da ita.
Masha Allah, to Allah ya nuna mana wannan rana kuma Allah ya cika miki burinki.
Amin, amin.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, a madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma ni mai gabatarwa nake cewa ku huta lafiya.